Barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyo namu za mu sanar da ku, ko kuma mu ce za mu nuna muku yadda za ku buɗe email naku na kanku ba tare da kun samu wata matsala ba a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, yanzu email yana da matuƙar amfani ga masu waya da ma waɗanda ba su da waya, domin ana buƙatar sami a gurare daban-daban wajen amfani. So before mu ci gaba da wannan ɗaukan bidiyo, muna so idan aka ce wannan ne zuwanka farko wannan channel namu, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawa domin sanar da kai cewa mun ɗora sabon shiri ko kuma mun ɗora sabon wani bidiyo. So abin da mutum zai fara shi ne, da farko za ka je ka shiga cikin Gmail naka ko kuma ka shiga ta setting naka, amma ni yanzu zan shiga ta Gmail. Za ka nemi Gmail naka ka shiga, gashi na shiga. Zan cire key saboda na riga na sa mai key. Da zarar ya buɗe, za ku ga a saman nan muna da wasu layuka guda uku. To za ka taɓa wannan guri da aka nuna layukan guda uku, sannan za ka janyo sama. Idan ka janyo a ƙasan nan, za ka ga inda aka sa setting, sai ka shiga wannan guri da aka rubuta ma setting. Za ka jira ya buɗe, za ku ga ga email ɗin da ke kan wannan waya. So za ka danna gurin nan da aka sa mai add account, sai mutum ya taɓa inda aka sa mai add account. Za ku gani gashi ya kawo ku nan shafin. So da ya kawo ka nan gurin, sai ka taɓa gurin da ka ga an sa Google ɗin nan. Za ka jira ya buɗe saboda yana tafiya searching. So za su nan sun ce verify fingerprint or confirm PIN number. So idan ka sa wa wayanka password normal dama, za su buƙaci ka sa shi. Idan fingerprint ne za ka iya sawa, idan kuma password ɗin ne ga guri za ka iya taɓa ka sa. So amma ni na yi amfani da fingerprint ɗin, na riga zan buɗe shi, zai tafi searching. So kun ga ya kawo mu email or phone, ya kawo mu sign in. To gurin nan inda kuka ga su ne, inda kuka ga an sa create account ɗin nan, sai mutum ya zo ya taɓa wannan guri. Sai ka danna for myself. Yau kun ga ya kawo mu nan. So amma kafin na ci gaba, bari in ɗan yo back. Inda ya sa mana create account nan, za ku ga for myself to manage my business. Idan na business za ka buɗe, za ka iya amfani da nan na ƙasan nan ka buɗe. Nan kuma me for myself, ma'ana zan buɗe nawa ne na kaina, sai ku taɓa wannan for myself ɗin. Sai ku jira. To kun ga ya kama wannan shafin. Suka buƙaci mai ka sa first name naka da last name, sai ka rubuta first name da last name naka. So ni zan sa nawa Ibrahim, sai ka sauko ƙasa ka sa last name Musa, sai ka danna next. Za ku jira zai searching. So kun ga ya daɗe yana searching bai buɗe ba. So bari in ƙara yin back sai in koma. So saboda matsalar network ne, create for myself, sai mu jira ya tafi. Yauwa. So kun ga Ibrahim Musa, na danna next. Yauwa, to kun ga yanzu ya kawo. So nan shine za ka sa date of birth ɗinka, gashi nan wata da kuma ranar da aka haife ka da shekarar da aka haife ka. To za ka fara sa wannan month da aka haife ka. An haife ni a December, sai ka zo ka sa nawa ga wata, 5 ga wata, wacce shekara, 1999. So sai ka zaɓa male ne ko female ne, sai ka sa na zaɓa male, sai ka danna next. Zai tafi searching. Yauwa, to kun ga nan ya kawo ku. To a nan shine za ka sa address na email ɗin da kake so. Za ku ga wani idan ya buɗe za su kawo ma email ɗin a ƙasa su ce ka zaɓa. So idan ka ga dama za ka iya zaɓa a nasan, idan kuma ka ga dama za ka yi creating ɗin naka da kanka. Ma'ana mai address na wannan email ɗin. So ni yanzu zan yi creating ɗin address nawa na kaina. Misali zan yi amfani da Khalil 10, ko kuma bari in goge. Zan yi amfani da Khalil 101 misali @gmail.com. So idan na danna next ɗin nan, idan akwai wanda ya taɓa buɗewa da Khalil 101, to za su ce ma this email already me wani ya riga ya creating da shi. So kuma sa ma address na email a kaf duniya mutum ɗaya shine yake amfani da wannan address. In dai ba wai wannan address an riga da an goge shi gaba ɗaya a matsayin email address ba. So yanzu zan danna next. So kun gani suka ce that username is taken. To kun ga kenan me wani ya riga ni creating da wannan sunan da na yi amfani da shi. So zan canza wani. Misali bari in canza wani. Sai na yi amfani da Ibrahim 101978@gmail. Shi ma to kun ga shi ma wannan an riga da an ɗauka. To kun ga dole sai na canza wani. Misali na goge. So kun ga bari in ƙara 10197, bari in sa H misali. Kun ga gashi na sa. To kun ga shi ma suka ce that username is already taken ko? So bari mu gani. Dole kun ga sai ka samu wanda ya daidai ka yi creating ɗin wani. Misali shi ma wannan an riga da an yi creating, ba ma sai na sa shi ba. Misali bari in yi haka. Imkar 101978, sai in danna next. To kun ga shi ma wannan sun riga da sun ce username me is already taken. So bari in ƙara gogewa in mai da shi imkar10, imkar10 misali @gmail.com. To kun ga shi ma wannan an riga an ɗauka. Amma za ku ga ga wani nan a nan sun kawo mun available, akwai imkar 864, akwai im 04732432. In ka ga dama a nan za ka zaɓi wanda suka baka. In bai ma ba za ka iya canza. To ni bari in amfani da wannan wanda suka kawo mun. Zan yi amfani da shi. Ma'ana menene? Ba a taɓa buɗewa da wannan sunan ba, na yi amfani da shi. Imkar 864, yauwa. To kun ga ya buɗe. So a nan za ka yi creating a strong password wanda kake so ka yi password na email naka, sai ka sa wanda ka san cewa ba za ka manta ba. Idan ka ga dama za ka iya sa number wayanka, amma it's better me ka haɗa da combination na letters da kuma mai nambobi. So ni bari in sa yanzu. Na riga ba sai na rubuta saboda kada a gani sirri ne. Na yi copy ɗin password ɗina, gashi ina pasting nashi. Sai ka danna next. Za ka jira ya gama searching, yauwa. So a nan za su ce ma ka sa phone number ka saboda za su turo ma da verification code na Google. So gashi nan already sun riga da sun sa mana bana. Sai ka ja ƙasa, idan ka da za ka danna gurin nan daga an sa "Yes, I am in". Dole ka sa wannan number waya taka, in kuma skipping za ka yi za ka iya, amma ka sa number waya saboda ita ce recovery naka ko da ka riga ka manta password ɗinka, ta nan za su turo ma da me verification code naka. Sai ka danna "Yes, I am in". To kun ga verifying, za su turo da verification code ta wannan, yauwa. To kun gan shi gashi nan 338160. Wannan shine verification code da suka turo. So kun ga yanzu gashi nan sun ce min "You already have an account". Sai suka ce min da wannan number waya ina da waɗannan email ɗin gasu nan har guda ukun nan. Zan ci gaba da continue creating ɗin email ɗin ne ko zan ɗau ɗaya a cikin waɗannan wanda nake da su, saboda waɗannan gaba ɗaya na sauke su da kan wata. To sai ka danna continue creating idan sun kai ka ga nan gurin. To kun ga ga wanda na buɗe yanzu, sai ka danna next. Sai ka zo kai accepting, kai agree. Za ku jira. So kun ga nan gashi nan save password to Google. Idan ka danna save, wayan za ta riga ta yi ma saving ɗin password a wannan email ɗin. Idan ta ma saving nashi kuma baka da wani matsala, da zarar ka tashi amfani da shi kawai taɓawa za ka yi, za ka ga sun kama password ɗin. So ni ma na danna save ɗin. So yanzu na riga da na gama. Kun ga yanzu ga email ɗin da ke kan wayata. Amma wanda aka yi creating yanzu za ku ga bai hauro ba. So misali na yi back, na yi refresh, na koma misali. To kun ga nan ma gashi har yanzu zan iya cewa dai bai hauro ba, amma bari mu gani to. Yawwa. To kun ga har yanzu nan ma bai hauro ba. So yanzu abin da za ka yi, idan ka ga dama yanzu za ka iya adding ɗin wannan email ɗin zuwa kan wayanka. Idan sun riga da sun sa ma sun ma adding nashi is okay. In ban sa ba to wa. To kun ga yanzu suka yi min adding ɗin shi, gashi ina cikin magana ma sai gashi sun sako min shi. Kun gan shi nan, gashi nan Imkar, yawwa. To kun gan shi Imkar 864. To misali na taɓa shi na buɗe email ɗin. Kun ga ga email ɗin. So amma kuma me yanzu idan na buɗe babu message a ciki, sai dai message ɗin da Google suka yi mun akan creating na wannan email ɗin. Misali yanzu bari in switching kan email ɗin. Ga email ɗin na hau. Shi to kun ga yanzu babu wani message, wannan message ɗin ne ƙwaya ɗaya gashi nan. Shi kaɗai ne wanda suka yi min shi yanzu a matsayin na riga da na yi creating ɗin wannan email. Kun gani? Finish set up your new Google account, kun gani gashi nan yanzu.
So idan kuma misali email ne wanda yake da message da yawa, za ku ga wanda na taɓa amfani da shi, za ku ga ai ga message nan da yawa. Misali na yi amfani da wannan Ibrahim Khalil Musa. So kun ga shi wannan ina da message da yawa, gashi nan bila adadin. So wannan dai shine takaitaccen bayani akan yadda mutum zai creating ɗin email ba tare da ya wahalar da kanshi ba. So ina jin a nan dai muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, sai dai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Amma dai kada ku manta ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu na gaba. Mun bar ku lafiya.